Gabanin nan akwai Director General na wannan center ɗin, ɗan uwa Dr. Kabiru Kabo, yake gabatar mana takarda daga embassy na Turkiya da suke tura centers irin waɗannan da sauran wurare na a tallafa wa mutane da suka shiga jarrabawa a ƙasarsu. Na san kowa yana da labarin abin da ya faru a Turkiya da kuma Syria. Waɗannan al'amura ne masu tada hankalin mai imani. A dai zuwa yau da safe na san adadin jama'ar da aka tabbatar sun rasu dalilin wannan girgizan ƙasa ɗin sama da mutum 30,000, kuma ba a kammala haƙo gawawwakin ba. Zuwa yau da safe sama da mutum 30,000 sun rasu. Bilhakika jarrabawa ce wacce da ke mai girma matuƙa da gaske. Kuma ƙasa ta Turkiyya na san na daga cikin ƙasashen da a baya sun sha tallafawa Najeriya. Ko a lokacin corona ɗinnan, COVID-19, sun ɗauko turo gudumawa mai yawa ga ƙasar nan. So ala ayi halin, suna neman taimako na kayan sawa, amma ba irin kayan da ke jikinmu ba, wannan kaya irin na sanyi haka, jeans da makamantansu, suweta da makamantansu, da kayan yara, da kuma kayan abinci wanda yake kamar na gwangwami ko na kwalaye. Wannan duka ana iya ɗauka. Sannan ga wanda yake da abin da zai taimaka ta kowane ɓangare, akwai takarda ɗin a nan masallaci. Don ƙarin bayani za a iya samun shugabannin wannan center ɗin a karɓi kwafi na takarda a ga ƙarin bayani. Kuma wannan ba ya dace sai an turo a yi ba. Ƙasashen da suke da coordinated activities na musulmai tuntunin sun fara kai tallafi tuntunin. Tallafin da ake kawo ba iya nufin cewa ko mutane sun gaza ba ne, iya bayyana cewa jarrabawar da kuke ciki muna tare da ku, raɗaɗin da kuke ji muwa muna jin wannan raɗaɗin, damuwar da kuke ciki muna cikin damuwa ɗin. Wannan shine babban abin da yake da muhimmanci. Duk ɗan uwanka da ya shiga jarrabawa, idan ka nuna kana tare da shi a wannan jarrabawa ɗin, da ikon Allah takan rage masa raɗaɗi in ya gane akwai wanda suke tare da shi. Abin hakika akwai abin tausayi, yara ƙanana ana ciro su, wasu yaran a ce sun yi awa 100 da yan kai a cikin ƙasa, amma an tono su da ransu. Akwai su da dama a haka. Ɗazu ake tono wata mace da safe, ta fito kamar ta suma, tana farfadowa. Abinda take faɗa shine cewa yanzu me za ta cewa Allah, kwanakin nan ba ta yi sallah ba, ba ta tunanin abinci ko abin sha, kalmar sallah ke fita a bakin ta: "Yaya ban yi sallah ba? Me zan faɗa? Ban yi sallah ba." A wannan halin duk kwanakin da ta yi a cikin ƙasa da aka tono da sallah take tunawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Waɗanda suka rasu a cikinsu, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai, saboda rusawar gini iya daga cikin husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada, daidai ɗinsu Allah ya karɓa ya ba su lada ninkin ba ninki. Inda suka kuskure, Allah ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗanda har yanzu ba a tono su ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kare su ya kuma ba da ikon da za a same su a fito da su daga inda suke. Muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan fitina ɗin da jarrabawa ɗin a duniya, saboda idan ta faru a wasu irin ƙasashe to al'amarin sai ya fi haka muni. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Za mu tashi.
One Ummah, Qalam Tours, and the Legacy Institute welcome you all to join us, inshallah, at the Seerah Umrah Tour. We'll experience the life of the Prophet Muhammad ﷺ the way it should be, on site and in person. From the place where the Prophet Muhammad ﷺ was born and where he was raised and became a prophet in Mecca al-Mukarramah, to where he migrated and settled and established the Muslim Ummah, the prophetic society, and then eventually passed on to the highest companionship here in Al-Madinah al-Munawwarah. We welcome you all to experience the life of Rasulullah ﷺ in the places where the events of his life actually took place. May Allah subhanahu wa ta'ala allow us to see and witness and love the Prophet Muhammad ﷺ through studying his seerah in the Seerah Umrah Tour. See you all soon, inshallah.